Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ta faru kullum wanda kuka fi sani da Fati Slow Motion. Wani abun takaici, abun baƙin ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah, dan Annabi, iyaye mu dinga jin tsoron Allah. Mu rinƙa sa tsoron Allah a cikin ranmu. In ba ma tunanin a nan gabanka ba wanda zai iya maka magana, ba kwa tsoron Allah ya kama ku? Ba kwa tsoron Allah ya wa yara sakayya ne? Ko kuna tunanin cewa Allah ba zai ma yara sakayya ba ne? To wallahi Allah sai ya fara saka ma yara tun daga gidan duniya. Ai wani abun aka yi maka ma, ai ba sai ka ce ma Allah ya isa ko kuma ka ce Allah ya saka maka. Allah ma zai saka maka tun daga duniya. Wallahi iyaye ku dinga jin tsoron Allah. Ku dinga jin tsoron Allah. ‘Ya'yanki guda huɗu, wa'incan guda ukun ba ke kika haife su ba, amma ina tunanin ɗaya ‘yar ƙanwarki ce, ɗaya ‘yar yarki ce, ɗaya kuma kusan familinki ce. ‘Ya'yanki gaba ɗaya ba wacce ba ta yi makarantar boko ba. Wa'innan yaran tun suna ƙanana gaba ɗaya babu wanda kika sa shi ko primary school. Ko primary school baki saka su ba. Kina ta ɗora musu talla. Suna ta neman miki kuɗi, suna ta neman miki kuɗi, suna ta neman miki kuɗi. Me za ki yi da kuɗin? A duniya duk gaba ɗaya za ki bar shi. Yau ga shi to an wayi gari. Shekara 13 an zo an kama ta yau da ɗa namiji. Me aka, an tambaye ta me dalili? Ta yo miki kwantan abinci. Kin ce wai ta je ta san yadda za ta yi da abincin. Namiji kuma ya ganta da daddare, ‘ya mace, ya ce ta zo ya ɗauki kuɗi ya bata. Ya siye abincin da kika kora ta da shi. Ya kai ta shago. To an kama su. Ita kuma ɗayar, ita ma nan gashi nan an kama ta an kai ta gurin Hizba. An tambaye ta me dalili. Duk gaba ɗaya, laifin gaba ɗaya ashe a kanki yake. A matsayinki na uwa ke kin alkinta naki ‘ya'yan. Kin alkinta naki ‘ya'yan. Wa'innan kin wantakalar da su. Ya Allah ba zai saka musu ba. Ya Allah ba zai saka musu ba. Ita kuma waccan ƙaramar tun da ba ta da mamora, an ce ki ɗora mata bola, ta tafi kai bola komi dare ko da asuba. Haba baiwar Allah, haba baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron ranar da za ki tashi a gaban Ubangiji, amanar da Allah ya ɗauka i baki. Duk da ba ke kika haife su ba, amana ce aka baki, kuma kika yadda kika karɓa. Bai kamata a ce ki ci amanar nan ba. Ki ɗora mata bokiti ta je ta ɗebo ruwa. An ce sai ta kai ƙarfe 1 na dare ita ƙaramar tana ɗebo ruwa. A gurin ɗebo ruwan nan ita ma ba za ta iya lalacewa ba. Wa'incan guda biyun sun lalace. Ga wannan ƙaramar ita ma haka. Kin sa ta a hanya. Me yasa naki baki musu wannan tarbiyyar ba? Dan Allah me yasa naki baki musu haka ba? Kike alkinta naki, amma su kuma saboda rashin gata to babu komai. Kina ga ba su da gata, Allah gatansu. Kuma duk ɗan da ka wulaƙanta a duniya, shi yake zama wani abu a duniya. Nakin kuma da kike so ki zuba ido, ban miki fata ba. Ban miki fata ba, su ma Ubangiji Allah ya shirye su. Allah ya shirye su, ke ma kuma Allah ya ganar da ke. Amma ina ƙara jan hankalin iyaye da ku duba girman Allah idan aka ba ku amana.
Ku daina cin amanar da aka baku, saboda Allah sai ya ci taku. Allah sai ya ci taku wallahi. In aka baku amana, ko kuma wani abun baƙin ciki yau a ce wai kamar misali mace tana tare da mijinta, aure ya zo ya rabu, sai a barwa ko amarya ko a barwa uwar gidan, maimakon ta haɗa yaran gaba ɗaya ta riƙe su zama nata gaba ɗaya, bata san wanda zai taimake ta ba a cikinsu, amma sai ta gagara saboda son zuciya irin namu. Sai kaga ta zo ta wulaƙanta 'ya'yan wanda ba nata ba, ta wulaƙanta su, kaga sun zama kamar almajirai. Sai wanda Allah ya taimaka a ciki dai ya zama na arziki. Ko da yake babu wanda ba na arziki ba, tunda duk Allah ne ya halitta. Idan suka zo suka zama wani abu da ita za a rinka kokawa, ai ni na riƙe shi, ai ɗana ne, kaza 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 kaza. Shi mahaukaci ne ko kuma su mahaukata ne? Wallahi ba su manta abin da kika yi musu ba. Sai kaga ni na riƙe shi tun yana ɗan ƙarami, tana cije baki tana proud. Alhalin lokacin da suke da buƙatar taimako ba ta taimaka musu ba, ta wulaƙanta su. Ko kuma sai ka ji kuma mutane idan irin masu riƙo ne sai su ce ai ba zan yi mata kaza ba, ba zan yi kaza ba, ba zan yi kaza ba, saboda lokacin ina yaro ban manta abin da ta yi min ba, ko kuma ban manta abu kaza da ta taɓa yi min ba. Ya riƙe abin a cikin ransa. Ina jawo hankalin iyaye da ku duba girman Allah, ku duba girman Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah idan aka ba ku amanan 'ya'ya, dan Allah ku rinƙa riƙewa. Dan Allah dan Annabi ku rinƙa riƙe amanar da aka ba ku, saboda kuma Allah ya duba naku iyaye. Saboda Allah ya duba naku. Kuma su ma fa iyayen nan fa nasu fa da suka bar gidan nan ba fa akan san ransu suka bar gidan nan ba. Wallahi ba akan san ransu ba ne, sai dan ba yadda za su. Mutuwar aure ce. Duk wanda kaga auren shi ya mutu ya bar 'ya'yan shi, ba shi da yadda zai yi ne. Amma idan har kana da yadda za ka yi, ba ta yadda za a yi auren ka ya mutu ka bar 'ya'yanka, wallahi ba za ka bari ba. Ko kuma waɗanda ake ban ma 'ya'yan nan, ku zo kuna wulaƙanta 'ya'ya, ku yi ta wulaƙanta su. Ba kwa tsoron kuma Allah yi muku abin da kuke yi wa 'ya'yan mutane? Abin takaici, ka duba dai wa'innan yara su uku gaba ɗaya sun lalace. Kuma duk yaran nan ba wai sai ko balaga ba su yi ba gaba ɗayansu su ukun nan. Ai shi kenan, ke da Allah. Amma dai ina mai baki shawara da ki duba girman Allah, ki duba girman Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kan lokaci ya ƙure miki. Ku ƙoƙari ku gyara. Gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba.